الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kasancewan saƙo ya zo bagatatan cewa za a yi karatu a cikin wannan masallaci namu mai tarin albarka, muna ba da 'yan uwa haƙuri da kuma baƙinmu da suka iso daga garin Burga, Sheikh Malam Yusuf Burga, Allah ya saka musu da alkhairi, da Malam Yunusa sun taho tare, wadda yake daga garin Bal, da kuma Malam Mansur shi ma daga garin Bal. To duk muna tare da su da kuma wasu malamai wadda za su gabatar da karatu a cikin wannan lokaci tsakanin magariba da isha'i. Duk da mun samu wannan saƙo bayan sallan Juma'a, da mun yi gangami wajen sanarwa don a halarci wannan karatu a amfana. To amma duk abin da ba a same shi gaba ɗaya ba, to ba da a bar ƙanƙaninsa ba. To don haka ƙarƙashin wannan shi yasa za mu yi amfani da daidai wannan lokaci mu amfana ga baki ɗaya. Abinda 'yan uwa za su karantar da mu, muna roƙon Allah ta'ala ya sa albarka a ciki, Allah ya sa kuma ya zamanto sanadiyan shigar mu aljanna. Muna roƙon Allah ya tsarkaki bakinsu, ya tsarkaki zuciyarsu yayin isar da mu amfana da abinda za su karantar da mu. Saboda kun san babban abin da yake magance al'amarinmu shine ikhlasi. Wannan shi yake gyara zuciyarmu. Abin da yake lalata mu rashin ikhlasi, yin abu ba don Allah ba da wata manufa, to ita take lalata zuciyarmu. To idan muka saka ikhlasi a zuciyarmu, duniya mu da ta gyaru, halayenmu duk dai gyaru. Mu saka tsoron Allah, mu saka damu yi don Allah. Su ma Allah ta'ala ya tsarkake musu zuciyarsu, su karantar da mu ya amfane mu. Kuma masu sauraro, ku tsarkake zuciyarku domin saƙon Allah ya shiga zukatanku ku amfana da shi. Malam Yusuf Burga malami ne mai ƙoƙari wajen karantar da addinin Allah. Yana da jajircewa, yana kuma da zaƙewa wajen ya ga yaya za a yi a isar da saƙon Allah mutane su fahimta. Yana da ƙoƙari sosai, domin a can garinsu na can Burga gwagwarmayan da yake kenan. Koyaushe ina ka fito da'awa, ina da ka je da'awa, ko a ina kuma ka same shi, in dai a yi da'awa ne to zai tsaya tsakaninsa da Allah kuma ya yi. Wadda sakamakon haka ina kyautata masa tsammanin yana yin abun tsakanin shi da Allah. Saboda duk wanda ya jure akan karantarwa ana masa kyakkyawan fata. Haka muna masa addu'a, Malam Yusuf, Allah ya ƙara maka daraja. Kuma karatun da zai yi mana, ku tsaya ku saurara da kunnan basira. Ina fata mun fahimta. Ku saurara da kunnan basira, a fuskanci Allah, a tsaya a fahimta sosai don a yi aiki da shi. Ababen da zai faɗe su ababe ne masu tsada, ababe ne masu muhimmanci, insha Allahu rabbi. Kuma muna masa fatan alkhairi. Yawwa, mai ajanda zai zo ya kira kuma zai bayanin kowa da irin maudu'in da zai gabatar na wa'azi. Ina fata mun gane. Shine dan uwa wanda sananne ne, Malam Cindo, shine zai gabatar da su kuma zai yi bayanin irin tsare-tsaren da suka yi na ajanda tun da safe. Da Hassan da su fi'e da su Baba Karamba da sauran 'yan kwamiti ɗinmu na masallacinmu, su dattawanmu Malam Abdullahi Gaicen a baya.
So muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, su injiniya da irin tsare-tsaren da suka yi, don su ne asalin jigo wajen tafiyar mu a wannan masallaci. Faɗi tashi. To muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya dafa muku aikin da muke yi na Allah tsakanin mu da ku, Allah ya haɗa mu a aljanna, Allah kuma ya tsarkaki zuciyarmu, Allah ya tsare mu daga sharrin shedan. Maƙiyanmu na ɓoye da na fili, Allah ya raba mu da su, domin muna da maƙiya a ɓoye ko a fili, ko ba haka ba? To Allah ya raba mu da su. Duk wanda suke da nufin su ga yada su ga bayanmu, to Allah ya ga bayansu, Allah ya nuna mana har ƙashinsu. Allah ya raba mu da sharrinsu. Mu kuma Allah ya taimake mu yanda muka fuskanci aikin Allah mu ci gaba da yi. Allah ya taimake mu. To muna muku maraba da isowa, Allah ya saka da alkhairi. To ina ga sai in bashi dama sai ya ci gaba insha Allah rabbi. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد رسول الله. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna taya bakinmu murna na isowansu wannan anguwa namu ta Kandahar, wanda za su zo su karantar da mu akan falalen ilimi da tarbiyya da kuma ƙaruwa na ilimi na 'yan uwa. Duk wanda yake zuwa masallacin nan kullum dai ya san abin da malam yake, yana iya ƙoƙarinsa, yana gwagwarmaya akan batun maganan karantarwa, da wanda yake gida da wanda ya zo duk dai yana ji. To haka su ma wannan a wankin su, kamar musamman shi Malam Yusuf Burga, mu mun je gano ne ba jiyau ba ne, mun je mun gani idon mu, gaskiya mutum ne mai ƙoƙari sosai, yana jajircewa akan maganan ilimi da batun maganan karantarwa da batun maganan abi sunna sosai. Dan mu mun je mun gani, mun ga tabbas. To muna ƙara musu addu'a da kuma mu ƙarfafa musu gwiwa, Allah ya tabbatar da su a haka, Allah ya sa a rayu a haka kuma a mutu a haka. Dan dama abun shine ka rayu a haka ka mutu haka, ba wai ka fara kuma ka bari ba, a'a babu. In ka fara ka bari to kuma an samu matsala. An fi so in ka fara to sai kwana ya ƙare kawai, kuma Allah ya taimake mu. So babu kar mu ɓata lokaci, ajandan mu na farko, maudu'in mu na farko shine malami na farko Sheikh Mansur Bal, shi kuma zai zo mana karatu ne akan tarbiyya. Sheikh Mansur Sambo Bal zai zo mana karatu ne akan tarbiyya. Za mu bashi minti 30 insha Allah. So malam, tafaddal. Sai arama mu Malam Abdullahi Sabitu. Arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم، والله ذو فضل عظيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليخرجوك منها، وإذ يمكر بك الذين كفروا ليخرجوك من، سبحان الله. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يخرجوك منها، سبحان الله. نعم. ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna kara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ganin damarsa da ikonsa da kaddarawansa ya kaddari wato haɗuwanmu da 'yan uwa a nan wannan masallaci wanda yake mai albarka ta shehin malaminmu. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙarfafa shi akan wannan hanya, kuma a wannan anguwa mai albarka, anguwan Kandahar, wanda take cikin wannan gari ta Bauchi, kuma garin sunna, garin musulunci. Domin in kana son ka ga matasa na musulunci da kuma ilimi, idan ka zo Bauchi, insha Allah ka zo garin ilimi. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya masu albarka gaba ɗaya da mu da su gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya maɗa jagora. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sa dukkan abin da za mu yi na aiki, Allah ya sa mu yi domin sa, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana a matsayin ibada. A taƙaice, insha Allah ta'ala, maudu'in da aka bani shine wato tarbiyya ko ilimi da tarbiyya, wanda zan yi gabatar da wannan darasi a taƙaice saboda ni ba malami ba ne, ni ina bin su a baya. Saboda haka ni ina daga cikin almajirin almajirinsu. Fata dai Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora. Idan aka ce tarbiyya, tarbiyya wata hanya ce wanda ake ɗaukanta ko ake tafiya a kayi, wanda take ba da rayuwa wanda yake mai kyau. Kamar da malumai suka faɗi, kalman tarbiyya daga rabba yurabbi tarbiyatan. Abinda ake nufi da shi shine annumu, wato ci gaba, haɓakan abu ko ci gaban abu. Tarbiyya a shari'a hanya ce wanda ake bi domin Rayuwar mutum musulmi ta tafi daidai kan fitran da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce shi a kayi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kullu mauludin yuladu alal fitra." Dukkan wanda za a haife shi, akan haife shi ne akan hanya wanda take mai kyau. Fa abawahu yuhawwidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi. Sai dai iyayensa su mai da shi Bayahude, ko su mai da shi Bamajuse, ko su mai da shi Banasare, ko su mai da shi wani hanya wanda yake ta daban. Tarbiyya da muka kama ko tarbiyya ba ta kasancewa kuma sai da ilimi. Shine a bawa rai wani abu wanda zai tafi a kai, ko a bawa gaɓɓai ko gangan jiki wani abu wanda wannan ran ko wannan gaɓoɓin da su tafi a kai domin samun tsira na mutum musulmi duniyansa da lahiransa. Duniyansa da lahiransa. To lallai wajibi ne akan kowane musulmi ya bibiyi hanya ta ilimi domin ya samu wannan wato tarbiyya wanda take ingantacciya. Domin idan rayuwarka ta tafi akan tarbiyya, idan rayuwanka ta tafi akan tarbiyya, to da ka samu rayuwa mai kyau a kai kashin kanka, al'ummar da kake rayuwa tare da su da su ji daɗin rayuwa da kai. Idan su ma suka ɗoru akan tarbiyya, rayuwan al'umma gaba ɗaya sai ya tafi masu daidai kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake so. Tarbiyya takan kasance a ilimance, kuma tarbiyya takan kasance a aikace. Tarbiyya takan samu ne tun daga gida, kafin mutum ya tafi makaranta. Shi yasa ya zanto wajibi akan iyaye su ɗoru akan ilimi domin su samu ingantaccen rayuwa wanda zai ba su dama su ɗaura ‘ya'yansu akan wannan hanya ta tarbiyya. Musamman uwa, malumai suka ce, "Al'ummu madrasatun", uwa makaranta ce. Kuma maluman tarbiyya suka ce, tarbiyya idan aka kasa ta gida 100, ita uwa takan kwashi kashi 80 cikin 100, shauran 20 yana hannun wato iyaye maza. Wanda ya zanto wajibi idan al'umma tana son ta samu tsira a duniyanta da lahiranta, dole sai ta ɗoru akan wannan hanya. Kuma shi yasa a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da a wajen neman aure, sai manzon Allah ya ce, "Iza ja'akum man tardawna dinahu wa khulqahu fazawwijuhu." Idan wanda ya zo muku, ya zo neman aure a wajenku, ya zo neman auren ‘yarku, kun yadda da addininsa, bai takaita a nan ba, sai ya ce wa khulqahu, da kuma ɗabi'unsa, tarbiyya, yana da tarbiyya mai kyau. Wani da aka same shi ga addini amma babu tarbiyya. Wani da aka same shi ga tarbiyyan amma kuma babu addini. Dole sai sun haɗu.
Shi yasa koda a cikin Alkur'ani ne mai girma zaka ji Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Innal ladhina amanu wa amilus salihati."
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Innal ladhina amanu," lallai hakika waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai. Kaga imani aiki ne na zuci, imanin kuma ba ta yiwuwa dole sai da tarbiyya. Imanin shine musulunci. Wannan a'malu salihat su ne tarbiyya. Bi ma'ana dole sai mutum ya haɗa, bayan ya faɗa da baki, sa'annan kuma ya aikata da gaɓɓai. Aikin gaɓɓai su ne tarbiyya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai yi wasa wajen ba da tarbiyya ba, hatta wa ƙananan yara. Hatta ƙananan yara yakan ƙoƙarin ya ɗaura su akan tafarki wanda yake mai kyau. Idan ko da yaro zai ci abinci ne, Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa, "Ya gulam, samillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika." Ya kai yaro, in zaka ci abinci, ka ci da hannun dama. In zaka ci abinci, ka ambaci Allah, ka ce bismillah. Samillaha wa kul bi yaminika, ka ci da hannun damanka, wa kul mimma yalika, kuma ka ci abin da ke gabanka. Tarbiyya ne yake ɗaura su a kayi sahabbai tun lokacin yara suna ‘yan kanana, ba su san komai ba. Alhassan radiyallahu anhu, ɗan Aliyu, Allah Maɗaukakin Sarki ya kara masu yadda gaba ɗaya, wata rana ya samu dabino a kan hanya, ya ɗauka zai ci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar masa, ya ce, "Baka san cewa ba ma cin sadaka ba ne? Ina ka sani wannan dabino ko na sadaka ne?" Me yake son ya ɗaura shi a kayi? Tarbiyya wanda yake mai kyau. Kada yaro a cikin gida, ɗan shekara 7, ɗan shekara 10, ya aikata wani aiki ko ya kunduma zagi, sai a ce wannan a yaro ne, in ya girma zai bari. Ko ya ci abinci da hannun hagu, sai a ce yaro ne, in ya girma zai bari. Ko ya yi wani abu na gwada rashin tarbiyya wanda ba ta kan hanya, sai a ce wannan ai yaro ne, sai ya girma zai bari. In ya saba da kuma da wa'innan munanan tarbiyyan da munanan ɗabi'un, in ya girma da shi, to raba shi da shi hakika zai yi wahala. Raba shi da shi zai yi wahala. Shi yasa galibi ko da a yanzu ake fama da waɗansu matasa daga cikin musulmi, saboda tun farkon ba su ɗauru akan hanya wanda ta dace, hanyar da za su bi na tarbiyya na musulunci ba. Shi yasa ‘ya'ya ya zanto amana. A kullum Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana jan hankalinmu a ka'insu wajen cewa fa kiwo ne Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu, kuma mu ababen tambaya ne akan kiwon nan a ranar tashin alkiyama. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Kowa ne mai kiwo ne, kuma kowa za a tambaye shi kan kiwon da aka bashi. Ya fara jerowa, shugaba makiyayi ne kan talakawansa, za a tambaye shi akan kiwon da Allah ya bashi. Mai gida a gida Makiwaci ne, mata a gidan mijinta mai kiwo ne, kaza mai gida akan 'yan gidansa mai kiwo ne, 'yan gida a wajen mai gidansu makiyaya ne, kuma za a tambaye su akan kiwo. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'i. Dukkan ku makiyaya ne, kuma kowa za a tambaye shi akan kiwon da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi. Shi yasa a wata hadisin ko a wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Babu wani bawa wanda Allah Maɗaukakin Sarki zai bashi kiwo, kiwo na 'ya'ya, kiwo na mata, na talakawanka waɗanda suke karkashinka, ya mutu yawma ya mutu, mutum ya mutu a ranar mutuwarsa, wa huwa ghashun li ra'iyatihi, yana mai cin amanar kiwon da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi, illa harrama Allahu alaihi aljanna, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta masa shiga aljanna. Wannan tarbiyya da ake son a ɗoro a kayi ita ce tafarki wadda take daidai, ita ce tafarki wadda take tasira, ita ce tafarkin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaura annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a kayi. Inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, lallai kana kan wani ɗabi'a da tarbiyya wanda yake mai girma. Kana kan wani tarbiyya, kana kan wani hanya ta tarbiyya wanda yake mai girma. Saboda mene? Saboda Allah Maɗaukakin Sarki daman ya gyara zuciyarsa, kuma shi aka ce mu yi koyi da shi. Babu wanda za ka yi koyi da shi a addini bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi za ka yi koyi da shi, shi ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya tsarkake shi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Saboda haka na farko ya zanto wajibi akan iyaye su sani cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaura wani nauyi a kansu wanda zai tambaye su a kayi, ya ɗaura wani amana a kansu wanda zai tambaye su a kayi. Wannan amana ita ce amana ta ilimi da tarbiyya, amanar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa sammai da kasai, ya ba wa duwatsu wanda suka kasa ɗauka, ɗan adam ya ɗauka.
إنا أردنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, Inna aradna al'amanata ala samawati wal ardi, lallai mun bijiro da amanoni wa sammai da kassai, wal jibal da duwatsu, fa abaina an yahmilna, sai suka ki ɗauka, wa ashfaqna minha, suka ji tsoron amana saboda girmanta, wa hamalaha al insan, ɗan adam kuma sai ya ce a bashi zai iya ɗauka, sai ya ɗauka. Allah ce innahu kana zaluman jahula, lallai ɗan adam ya kasance mai zaluntan kansa ne kuma jahili ne, bai san girman amana ba, shi yasa ya ɗauka. So saboda haka ‘ya'yanmu amana ne gare mu, wanda muka ɗauka da kanmu, amanan nan da muka ɗauka wanda ya zanto wajibi a kanmu Mu ba da amanan nan yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a bayar. Duk mutumin da yake son ya kuɓuta a gobe kiyamansa, dole ya saukar da wannan amana na tarbiyya da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaura masa na ‘ya'yansa a kansa, dole ne. Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Lallai Allah yana umurtanku da ku ba da amanoni zuwa ga masu shi. Wa'innan amanoni shine tarbiyya. Ila ahliha ay ila auladikum. Su ne ‘'ya'yayenku wanda kuka haifa da wa'inda suke karkashinku. Ku ba da amana na tarbiyya, ku ɗora su akan ilimi, su san wane ne Allah, su san wane ne manzon Allah, su san menene addinin Musulunci, su san menene shari'a, su san abin da ya wajaba a kansu, su san abin da yake haramun ne a kansu, su san abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta masu, su san abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta masu a cikin addininsu. Kada ku bar su su rayu kamar yadda dabbobi suke rayuwa. Kas ku bar su su rayu babu kan gado. Kar ku bar su su rayu rayuwa irin na shaye-shaye, rayuwa irin na zinace-zinace, rayuwa irin na ayyuka na acca, rayuwa irin na ta'addanci, rayuwan da ba ta da kan gado, rayuwan da za a je a yi nadama a kanta a lokacin da nadaman ba za ta yi amfani ba. Mu riƙe wannan amana, mu riƙe wannan amana, mu ba da tarbiyya wa 'ya'yanmu. Mata iyaye, iyaye mata su ma su ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki a cikin gidajensu, su ba da tarbiyyan da ya dace wa 'ya'yansu. 'Ya'yan nan da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su ni'ima ce ta rayuwa, wanda kuma jarabawa ce wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake jarabtan wanda ya ba shi 'ya'yan. Imma ya zanto maka tsira gobe kiyama in ka bi da su hanyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ka bi da su na tarbiyya. In ma su zanto maka hasara da nadama da bakin ciki a ranar tashin kiyama, a lokacin da a duniya ka bar su suke abin da suka ga dama, ba ka sanin wane ne abokansu, ba ka sanin ina ne suke kwana, ba ka sanin ina ne suke tafiya cikin darensu ko ranansu. Ba ka bincike akan cewa sun yi sallah ko ba su yi sallah ba, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, murru abna'akum bis salati li sab'in wadribuhum alaiha li ashrin wa farriqu bainahum fil madaji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku umurci ƴaƴayenku da su yi sallah a lokacin da suka kai shekara 7, ku buge su da bulala a lokacin da suka kai shekara 10 ba sa yin sallah. Da ka samu mutum musulmi ne, yana da'awar sunna, amma zai tashi ya alola daga gidansa, zai wuce yaransa suna wasa a ƙofar gida, ba zai tsawatar musu da su je su yi alola su zo masallaci ba, ba zai kama hannayensu su zo masallaci tare ba, ba zai gansu akan wani Hanya wanda bai dace ba ya kau da su, ko kuma ya gansu akan wata hanya wanda take mai kyau ya kara ƙarfafa su ba. A'a, shi ba damuwarsa ba ne. Na'am, mu sani wa'innan amanoni hakika Allah maɗaukakin sarki zai tambaye mu akai. Kamar yadda na faɗa ɗazun, iyaye mata, mu kara jin tsoron Allah. Mafi kaso mafi yawa cikin tarbiyya yana hannunku ne. Malaman tarbiyya suka ce tarbiyya yakan fara tun daga ciki, tun lokacin mata tana da ciki, a lokacin za ta ba da tarbiyya waɗanda ke cikinta kafin ma ya fito duniya. Menene tarbiyyar da za ta bashi? Shine daɗaɗan maganganu da zai fito bakinta, maganganu masu kyawu da zai fito bakinta, abincin da za ta ci, wani irin abinci za ta ci, na halal ko na haramun, domin shi ma yana ba da gudumawa wajen gyara tarbiyya ko kuma ɓata tarbiyya. Balle uwa uba lokacin da aka zo aka haifi shi yaron, me za a ciyar da shi? Da halal za a ciyar da shi ko da haramun za a ciyar da shi? Yaro tun yana ɗan ƙarami bai san komai ba, yana tare da mahaifiyansa, bai san komai ba, amma duk abin da take yi yana zuba mata ido. Hatta wani abin da mahaifiyarsa ke yi a cikin gida in yana ɗan ƙaramin yaro, in ya fita waje suna wasa da yara ‘yan uwansa, zai iya aikata wannan aiki da mahaifiyarsa take aikatawa tun ma kafin ya san aikin mai kyau ne ko mara kyau. Tun kafin ya fara bambance aikin zai aikata aikin. Shi dai ya ga ana aikatawa, saboda haka bai san mai kyau ne ko mara kyau ba. Shi yasa duk lokacin da uwa za ta ba wa ɗanta wani abu a hannunsa wanda zai karɓa, in ya mika hannun hagu, ta ce ba wannan hannu za ka mika ba, hannun dama za ka yi amfani da shi, karɓa da hannun dama. Ko zai mika maki wani abu, ki ce masa ba ni da hannun dama. In za ka shiga ɗaki, ka ce assalamu alaikum. In za ka ci abinci, ka ce bismillahi. In ka ci abinci, ka gama cin abinci, ka ce alhamdulillahi. Ka wanke hannunka, ka ci abin da ke gabanka. Kar ka zanto mai haɗama, kar ka yi kaza, kuma kar ki zanto mai ashariya a gaban 'ya'yanki. Galibi za ka ga 'yan ƙananan yara wanda bai fara magana ba, abin da zai fara da shi, in uwan ta kasance mai yawan ashar ne, ashar ne za ka ji ya fara buɗe baki da shi wajen koyon maganarsa. Saboda mene? Saboda abin da ya ji daga mahaifiyarsa kenan. Shi yasa aka ce al'ummu madrasatu, uwa makaranta ce. Dole ne mu gyara, dole ne mu gyara, mu gyara tarbiyyarmu. Idan muka gyara tarbiyyarmu, hatta wa'inda suke ba mu ba, ba musulmi ba, shine da su ji sha'awan addininmu. Za su ji sha'awan addininmu matukan tarbiyyarmu yana da kyawu, matukan mun kyautata mu'amalanmu, mun kyautata tarbiyyarmu, sai hakan ya ba su sha'awa wajen shiga musulunci, saboda abin da musuluncin take kira akai kenan. Faman kana yarju liqa'a rabbih.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Allah maɗaukakin sarki ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda ya kasance yake fatan haɗuwa da ubangijinsa gobe kiyama lami lafiya, falyamal amalan saliha, ya aikata aiki Aiki wanda yake mai kyau. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kar ya yadda yayi shirka da Allah Maɗaukakin Sarki, ya haɗa Allah Maɗaukakin Sarki da wani. Abinda muka faɗa, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya mana tarayya cikin lada, kuma sai a yi haƙuri da abinda muka isar da shi, domin na farko mu almajirai ne, na biyu kuma ba mun zauna mun shirya mata ba ne balle mu ba da abin yadda ya dace. Ɗan abin da muka faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin Sarki ya mana tarayya cikin lada, wanda muka yi bisa kuskure, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana gaba ɗaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Malam, Allah ya saka ma da alheri. Assalamu alaikum. Malam, Allah ya saka ma rayuwa albarka, Allah ya albarka ma iliminka, Allah ya ƙara mana ikilasi da istiqama. To mun fa'idantu da karantarwar da malam ya mana akan neman muhimmancin tarbiyya. Kowa da wanda suke gida da wanda suke cikin masallacin nan, kowa ya ji yadda malam ya kawo hadisai da ayoyi wanda yake magana akan yadda za a yi tarbiyya. To jama'a, da Allah, duk lokacin da aka ce an zo an yi karatu an karanta, abin da ake so shine ka ji ka yi amfani da shi, ba wai ka ji ka yadda shi a wajen ba kenan. Duk wanda sako ya iske shi da wanda yake gyara yake masallaci, lokacin da aka ce ga saƙon da Allah ya ce, ga abin da manzo Allah ya ce, to dole ya zama maka wajibi a kanka ka yi amfani da shi, ka ji kuma dole ka yi aiki da shi. To Allah ya saka masa da alheri, Allah ya sa wannan ilimi da yawa Allah ya amfani mu baki ɗayan mu. To yau 7 ga wata ne na musulunci, wannan kuma 8. Sai abu na gaba shine malam zai zo mana ta'aliki na minti 10 akan shi karatun da malam ya mana kan tarbiyya. Dama a tsarin mu namu na nan masallacin mu na namu tsarin, muna kuma ba da mahimmanci ma lokaci, sakamakon duk karatukan da muke tsakanin magriba da isha muke yi, kuma su ma sun zo daga nesa, kar ya kasance su yi dare sosai wajen komawa. Kuma dama ba a so a gaji da yawa, don ka gaji yawa maka sai ka manta me a karantar maka. A yi shi dai a ɗan takaita shi a taƙaice, kana marmari kuma karatun da zo na ƙwaƙwalwanka sosai, amma in yawa ka gaji ka watsar. To shi yasa muka yi abun shi daidai daidai yanda kowa zai iya fahimta kuma kowa zai ɗauka, kuma ka je kai ma ba wani wataƙila wani a gaba kai ma ka ƙarar da shi. To malam Sheikh Afakalla zai zo mana ta'aliki na minti 10 akan malam, ka zo ka mana ta'aliki.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya wa Allah, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Kun ga a nitse ya isar da saƙon Allah, ba hayaniya, ba jijiyar wuya, kuma cikin nutsuwa da kuma fatan tsoron Allah a cikin wa'azinsa, da kuma kishin ya ga yaya za a yi al'umma sun gyaru. To Allah ya saka mu malam da alkhairi. Malam Mansur, Allah ya biya ka. To dan yi ta'aliki a gurguje ba tare da na ja wasu dogon ayoyi ba. Abinda malam ya faɗa bai buƙatan ta'aliki, sai dai kawai wasu ƙarin haske guda, domin duk abin da ya faɗa yana fili, da Hausa ya faɗa kuma karatunsa yana tafiya tare da sharhi. Ko yau ka fara jin Hausa, ina ga da ka fahimci me yake nufi. Malam abin da bai faɗa ba wanda zai dan faɗa wanda zai ƙarfafa maganansa shine dangane da abin da ya shafi tarbiyya, neman aure. Domin tun daga neman aure ake samun mas'alan tarbiyya. An fahimta? Ko shi mijin da za a bashi auren, ko ita matan da ita da a auro ta ɗin, tun daga nan ake samun lalacewan al'ummanmu. Idan dan lura, in dan duba ta ɓangaren wato shi mijin da za a bashi aure, akwai mutumin da kowa ya sani mutumin banza ne, to amma sai a rufe ido, yayi kyauta ma uwa, yayi kyauta ma uba, ya ci su da surutu, ita kuma ita ce mata "I love you", ba tare da ya nemi izini ba. Sai ya zo ya shiga mata zuciya, wata ɗaya, wata biyu suna nan suna hira, ya kafa tarkonsa na kyauta, ya kafa tarkonsa na turare da kyawawan maganganunsa da yaudaransa.
Dukka ya saci zuciyar yarinya, sai sun ƙarfafa, ta shaƙu da shi, ya shaƙu da ita. Daga lokacin kuma sai ya zo ya bayyana kansa wa iyaye. Tun farko iyaye ba su yi bincike suka ce, "Kai waye kake nema a cikin gidanmu?" Suka binciki dangin da ya fito, me gadon dangin. Da akwai yaron da zaka je ka, wato akwai wanda zai zo neman auren yarka, to a danginsu akwai abin da suka gade, suka yi gado, suka kware. Wani sun yi gadon sata, wasu sun yi gadon abu kaza, abu kaza, kowa da irin abin da dangin ya yi gado. To sai ba da a yi binciken wannan ba, sai sun shaƙu. In an zo kuma ba da a iya raba su da wannan yarinya da suka shaƙu ba. To wannan sai kaga an je an ɗauki aure an bayar. Ƙarƙashin ba da auren nan kuma sai a je a yi ta haihuwan muggan ƴaƴaye. Kai a matsayinka na uba da ka ba da ƴarka, sai kai ta ganin jikoki munana wanda kai kanka in ka gani ranka zai dinga ɓaci. To tun daga wajen neman aure ana samun wannan matsala, sai ga ba a tantance wanda za a ba shi aure. Daga cikin matsalan muka ce ɓangaren mata, ita ma kanta mata kafin ka auro ta, to ya zamanto ta cika matan da ya kamata ta zo ta aifa maka ɗa, wanda in ka ga ɗan ya yi kama da ita, ita ma kuma da ta iya taimaka maka wajen gyaran tarbiyyan. Da akan iya samun uba yana son ƴaƴansa su yi tarbiyya, amma idan uwa ba ta da tarbiyya, to sai kai ta fama, kai ta fama, kai ta fama, sai ga abubuwan da kake ta ƙoƙarin dasawa a gidanka ita warwarewa take. To sai ka samu ƴaƴan sun tashi in ma sata, in ma shaye-shaye, ko wasu abubuwa dai mugga. Kai ka sha wuya, ita ta sha wuya, ƙarƙashin irin gurguwar ta tsarin da take kansa. Ina fata mun fahimta. Da yawa za ga mutum ya sake mata. To dama in ka sake mata ta tafi da ɗa, wanda ya cancanta da tarbiyya shine ɓangaren uwa. To sai ga an tafi kotu, uba yana ce zai ƙwace ƴaƴansa. Me yasa? Saboda yana suka akan tarbiyyan uwar, yana cewa bai yarda da ita ba, shi a bashi ƴaƴansa. Sai ga alƙali ya lura lalle matan nan bata cancanci a bata wannan yaro ba, gwanda a maida shi wajen ubansa. In dai a wajenta ne, to za ta zuƙar da shi wani mummunan ɗabi'a, uban ya sha wuya, ita ma ta sha wuya. Kamar yadda a yanzu in ka je kurkuku, musulman mu tarbiyyan su ya ɓaci, su ne a cikin gidan da yawa. Allah ya sauƙaƙa. Da haka tun daga farkon neman aure ake lura da shi. Ayan da zan tabbatar maka da wannan shine Allah ya ce, "Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih, wallazi khabutha la yakhruju illa nakida, kadhalika nusarrifu al-ayati liqaumin yashkurun." Gona mai kyau, sannan kuma tsiri mai kyau, abinda za a shuka mai kyau, yakan fitar da tsiri da zangarniya mai kyau da ikon Allah. Wanda kuma mummuna ne, baya fitarwa sai dai mummuna, yankwananne, lalacecce. Haka Allah ya faɗa. Sai Allah ya ce, "Kadhalika nusarrifu al-ayati liqaumin yashkurun." Hakan nan muke yin bayanin ayoyinmu daki daki ga mutane masu godiya. Allah yana maka magana ne a hankalce ka gane, ba gonan yake nufi ba, ɗan adam mata da miji ne. An gane ko? Sannan daga cikin abin da yake lalata mana al'umma wajen tarbiyya, niyya. Akwai muguwar niyya. Wata niyya yasa ka yi auren? Wani ya yi aure ne dan irin kalan da matan take da shi, da irin siffan da Allah ya mata a gaban ƙirjinta, ko irin yanayin takunta, ko a'a 'yar gidan wani ne, ko 'yar gidan dangi kaza ne. Wa'annan manufofi da manzon Allah ya faɗa guda huɗu ake auren mata a kansu guda huɗu, to sun gurɓata, niyyan bayi da kyau. To yadda ka auro mata da wancan murguwan niyyar kan, ba wai don Allah ka auro ta ba, da addini, to wannan shi ma yana jawo muguwar wannan niyyar kan, sai ta taso lokacin da za ka yi kwanciyan aure, sai ka je ka haifar da ɗa da ya fito tare da wannan muguwar niyyar kan wanda babu Allah a ciki. To sai ya zamanto an samu ɓacin tarbiyya. Wani yana daga cikin illa mummuna wanda ya kamata matasa masu aure ku dinga yin aure don Allah. Kar a yi aure don wani manufa, a yi aure don Allah. Sannan daga cikin abin da yake ɓata tarbiyya, rashin yin addu'a lokacin da za a haifi ɗa. Dan manzon Allah ya ce, "Law anna ahadakum idza arada an ya'tiya ahlahu qala bismillah Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytana ma razaqtana, fa innahu in yuqaddar bainahuma waladun fi dhalika lam yadurruhu shaytanu abada." Manzon Allah ya ce, ina ma da a ce ɗayan ku an so lokacin da zai kusanci iyalinsa ya ce bismillahi. Malamai suka ce, ko da a iya nan malaman tarbiyya suka ce ka tsaya kawai ka ce bismillahi sai ka kusanta, to Allah zai amince maka a samu abin da kake buƙata din. To sai baka tsaya ba, sai ka ce Allahumma jannibna shaitan, ya Allah nisantar mana da shaitan, Wa jannibi shaytana ma razaqtana, ka kuma nisantar mana da shaydan ga abin da zaka ba mu na ɗa, wannan cikin da za a samu na ɗigon mani. Tun a wannan lokacin kai addu'a. Manzon Allah ya ce fa innahu in yuqaddar bainahuma waladun fi dhalika lam yadurruhu shaytanu abadan. In Allah ya kaddara musu samun ciki a wannan aka samu ɗa, shaydan har abada ba zai cutar da shi ba. Haka manzon Allah ya faɗa, sallallahu alaihi wasallam. To haka addu'a ba a yi, wani ma bai san ana addu'an ba. Abu na gaba wanda aka sake shine tarbiyyan, wato me yake da suna, uwa kafin ta aihu. Mutum in yayi aure sai ga babban abin da zai fara zuwa da shi hoton fasikanci, wato bidiyo na fasikanci zai kawo, sai a zo a kunna a ɗakin. Abokai ma sukan yi wato gudumawa wa abokinsu su ce ga hoton blue film, ga wata bidiyo na cassette, sai su kawo, ko memory in a yanzu ne, sai je kunna. Kaga tun daga lokacin an je an warware kalman da aka ɗaura da shi na innal hamdalillah na ɗaurin aure da siga da kalman Allah, an zo an warware shi a cikin ɗakin adara. Baicin ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai auri mata, abin da zaka yi shine in ka shiga cikin ɗaki, alola, ita ma ta yi alola, ku yi nafila raka'a biyu, sai ka kama makwarkwaɗan kanta, gashin kanta, sai kai addu'a: Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltahu alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharra ma jabaltahu alayhi. Sai ka ce Allah, ina roƙonka alkhairinta da alkhairin da aka halicce ta akai, ina roƙonka ka tsare ni daga sharrinta da sharrin da aka halicce ta akai. Sai kai wannan addu'a din. Farko abin da za ka yi kenan. Sai kuma ka ci gaba da karantar da ita Allah da tsoron Allah, ka tunatar da ita ran da ɗayan ku zai riga mutuwa ko kuma ranar da halada ku mutu tare ne, da kuma manufan da ya sa kuka yi aure ma da kai da ita. Ba ka aure ta don wani abu ba ne, don Allah ne. Don haka shi yasa in ta tsufa ma kakan kasance tare da ita, saboda ba manufarka wani halittan da Allah ya mata ba ne. In halitta ne na gaban ƙirji, zai fara da ruku'i, sai zo yayi sujada, sai kuma ya zo ya zamanto yaɗi. In ka ganta sai ga ƙirjinka da ƙirjinta duk iri ɗaya ne. Ba abin da ya saura na zamanku sai wannan kyakkyawan niyya na farko da kuka kulla cewa kai ka aure ta don Allah ne. To sai tausayi da ƙauna sai ya kullu, don akwai bambanci tsakanin ƙauna da soyayya. Don Qur'ani ya gwada wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya sanya tsakaninku akwai mawaddatan, ƙauna, wa rahma, da tausayi ko soyayya. Dan shi mawadda ƙauna ne, baya ƙarewa. Ana ƙara shiga tsufa, ana rashin lafiya, ana ƙara ƙaunan juna. Tana lalacewa, kana ƙara ƙaunanta, saboda an yi auren don Allah. So yana daga cikin muhimmanci tarbiyyan uwa kafin ta aihu, domin in ka bata tarbiyya, kai ne yanzu kake ba da tarbiyya wa ƴaƴayenka, ba wa ita kake barwa ba, wa ƴaƴayenka ne. Ƴan uwa, ana fahimtar wannan? To yana daga cikin wannan, kar ka bari matarka ta yi ashar, kar ka ba da dama matarka ta kalli Arewa 24 hour, kar ka ba da dama wa matarka ta dinga kallon drama, kar ka ba dama wa matarka ta dinga fita da gele, kar ka dinga ba da dama wa matarka ta dinga abokai da mutanen banza, kar ka dinga ba da dama wa matarka ta je bikin kafirci kafirci, kar ka dinga irin abubuwa mugga ka dinga hana ta. In ka hana ta, ka hana ƴaƴayenka ne. An fahimta? In ka bari ta yi, to ka ba da ƙofa wa ƴaƴayenka su lalace. Abu na gaba daga cikin abubuwan da yake damun tarbiyyar iyalanmu, al'ummarmu ta lalace, jahilci. An fahimta? Jahilci. Ga malamai Allah ya saka su su karantar, amma jahilci. An fahimta? A kula da wannan. Yawaita neman ilimi yana taimakawa, domin in baka nemi ilimi ba, za ka yi ta aikata wani abubuwa na kurakurai. Masu ilimi suna kallon ka yanda kai kake kallon ɗanka, kake kallonsa, kake ganin yana kurakurai, kai kake ganewa, shi bai gane ba. To haka masu ilimi suke kallon ka a cikin wata kuskure. So yana daga cikin abubuwan da ya kamata a kiyaye. Ana gwada lokaci, barin ɗan je a gurguje saboda fa'idan abin da zan faɗa. An fahimta ko? A dage da neman ilimi, don da ka fahimci Qur'ani, za ka fahimci hadisi, za ka fahimci maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tarihi da kuma abubuwan da irin wanda malam ya dinga kawowa. To wasu kurakuran ba za a dinga yi ba, za a dinga ganewa. Abu na gaba, abin da yake lalata mana tarbiyya, rashin manufa. Yanzu wani ya haifi ƴaƴaye, bai da manufan da yasa ya haifi ɗa na farko, bai da manufa akan ɗa na biyu, bai da manufa akan ɗa na uku.
Alal misali, wani mai manufan shine wanda in ya haifi ɗa zai ce, to ɗa na farkon nan ina son ya zamanto surgical doctor ne, na biyun ina son ya zamanto engineer ne, na ukun daktan yana son ya zamanto medical doctor ne, ina son wannan yarinyan ta zamanto gynae ne, ta karanta abin da ya shafi ɓangaren mata a likitancin, ta je tana buɗe mata madadin maza suna karɓan aihuwa. Kaga manufofi masu kyau, kowane ɗan akwai abin da kake so ya kasance. In har an samu wayannan, to da ka ga tarbiyyar mu yana kasancewa. Amma yawan iyaye da ka ga ɗa na farkon ba a san me yasa aka haife shi ba, ba a kuma da kyakkyawan manufan da ake son ɗan ya kasance. To mu gyara wannan, ku je ku saka kyakkyawan aƙida akan ƴaƴayenku irin yadda arna suke da wannan aƙidan, to zai taimaka wa rayuwarmu. Ina fata mun fahimta. Abu na gaba, abin da yake taimaka mana wajen gyaran tarbiyya ko lalacewa shine makarantan iyalai. Matarka ba ta zuwa makaranta, ɗanka ba zuwa makaranta, gidanka zai rayu gidan jahilci ne. Har boka sai an kawo gidanka in kai wasa, saboda ba ta zuwa makaranta. In kai wasa, matarka sai ta buɗe waya ta yi chatting da wani, saboda ba ta samun wani karatu na addini na tsoron Allah. In uwar ta lalace, gidan ya lalace. An fahimta? Matarka ba makaranta, kai baka koya mata ba, baka kai ta taje ta yi ba, ƴaƴanka ma haka, to abubuwa za su ɓaci. Ina fata mun fahimta. Sannan abu na kusa da ƙarshe shine zama da iyalai. Majority ba mu zama da iyalanmu. An fahimta? In kana zama da iyalanka, kana hira da su, yanzu in ka tashi ka je ka zauna da matarka, ka zauna da ƴaƴayenka, ka yi hira da su, ka dinga jin me yake fita a bakinka, bakin matarka. In kana hira da matarka, da ka dinga cire kurakurai, zaka ji cikin maganganunta, da ka ji wasu abu tana fitarwa. Dama manufar hiran ba wai dan a more kawai ba ne, a'a, in ji me take faɗa, yaya maganganunta da take faɗa, in ce ke, in da ki faɗi magana ki daina kaza, ki cire wannan kalma ɗin, yara da su ji ke uwa ce. Kana ciccire mata irin waɗannan abubuwan. Su iyalai in ana zama da su, ko ƴaƴa ko uwa mata, yanda suke zama suna tsitsince shinkafa 'yar gida, suna ciccire ƙasa a ciki da ƙuƙus, haka kai ma yanzu in ta gama cire ƙuƙus ɗin a ciki da dattin abinci, kai ma da ka zo kana ciccire mata datti datti a cikin rayuwarta. Ina fata mun fahimta. Da kuma ƴaƴanka, in baka zama da su, kar ka ma yi tunanin wai za su gyaru. An fahimta? Sannan cin halal yana daga cikin gyaran tarbiyya. Duk in mutum yana ciyar da gidansa da haram, kar ya tunani ƴaƴansa za su gyaru. Ya so tari shi yasa da ka ga ƴaƴan manya ba su cika gyaruwa ba. Saboda me yasa? Yaki halal, yaki haram, wuru ana kawo ana ciyar da iyalai, to zai lalata maka gida, zai lalata maka gida, kuma yana saka talauci a cikin gida. Ka dage ka dinga kawo halal. Duk abin da zaka kawo cikin gidanka, tsaya ka lura hanyar halal, ko kyauta aka baka, ko an baka sadaka, ko kayi sana'a, ko kuma dai kayi aikin gwamnati, ko kuma dai kayi kasuwanci da sauransu. To ka tabbata hanyar da zaka shigo da shi ɗin nan ya tsaftata, ya tabbata wannan halal ne. Ina fata mun fahimta. To yana daga cikin abin da zai gyara tarbiyya. Sannan kuma na ƙarshe shine kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Wannan duk na yi bayani a kansa. Kowane ɗa in ya fito yana kama da gidansu. Shi yasa ko a makaranta ne an kawo mana yara, muna iya gane yaron wani irin gida ya fito. Dan wani yaron aka tsokane sai ya ce bari ya ɗura ashar. To uwar tana yi kenan ko uban yana yi. An fahimta? To kowane ɗa, kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. To sai mu kiyaye abin da muke yi a cikin gida. Ko mata ne in ka aure ta, kana son ka gano ya halin uwarta, ya halin ubanta, zauna da ita, zaka ga tana irin ɗabi'ar. In ta zo ta ci kwalar riganka, tana cewa wallahi tallahi ka ci kwal ubanka. To haka uwar take caccakwama uban, tana cewa shi ma ya ci kwal uban. Ina fata mun fahimta. Kwafowa ta yi daga gidan ubanta. Ina fata mun fahimta. Duk wannan yana daga cikin ɗabi'a wanda ake samu daga wajen gida. An fahimta? Abokai shine na ƙarshe. An gane? Dan in muka ce da mu ta kawo matsalolin yana da yawa. Abokai. To kun ga abokai, ka raba ƴaƴanka da abokai. Tarbiyyan da kai kake yi a gidanka, ka ji yanda muka faɗa, sai ka kikkiya irin waɗannan har da ƙarin abin da ban faɗa ba. To yanda kake ɗaura ƴaƴayenka akan wannan tsarin, maƙwabcinka ba haka yake ba. Abokan ƴaƴanka ba haka aka ɗaura su ba. Can gidan abin da kai haramun ne a gidanka, ashar, a wancan gidan halal ne. Ina fata mun fahimta. A gidanka haramun ne a kalli 24 hour Arewa, a wancan gidan ana yi, halal ne. A wannan gidan naka, ƴaƴanka Ko da al'aura ba su iya faɗa, su ce duwawu ba su iya cewa, ko su ce gindi, ko su ce tsuliya, duk ba su faɗa. Akwai yadda kuke sakayewa ƴaƴanka ba sa iya wannan faɗan. To a wancan gidan uwar da ka ji tana cewa ɗaure masa shakiransa, ɗaure masa gindinsa. Yawwa, ba haka ba ne? To in ɗanka ya gwamu da shi sai ya kwafo. Ina fata muna fahimta. Ko ka ga yaro ya je ya zauna cikin manya, duk yana daga cikin abin da yake lalata yara. Domin manya da su je suna taɗi, har ma su yi taɗin abin da ya fi ƙwaƙwalwansa. To shi kuma yaro wawa ne, ƙwaƙwalwan tana buɗe, duk abin da ya ji bai gane ba zai fara tunanin me wannan, me wannan. To da ya fahimta, to sai aikatawa. To shi yasa manya da su yi taɗin su na balaga, to sai a kori yaro, dan kar kafin ya tafasa ya ƙone. Malam Mansur, Allah ya saka maka da alkhairi. Wallahi wannan karatun da yake ina nan ina zaune nace kaito, ina ma da al'umman mu su riƙe da kyau. Wannan karatu ne mai muhimmanci, mai fa'ida kan tarbiyya. Malam Mansur, Allah ya saka. Malam Mansur, Allah ya biya ka. Malam Mansur Bal, Allah ya saka maka. To sai dan uwana babban malami Malam Yusuf, Allah ya saka mishi da alkhairi, zai zo ya tare mu kuma da irin kissosinsa da irin abubuwan da zai amfanar da mu akan ilimi. Allah ya buɗe masa zuciyarsa, ya saka tsoron Allah, ya saka adalci, ya saka kuma fahimta, ya ba shi dama ya isar da saƙon Allah, mu kuma Allah ya samu amfana. To, assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam. Allah ya saka da alheri. Kafin mu je maudu'i na gaba akan dai batun maganar tarbiyyar nan. Gaskiya mu dai a nan anguwa ko a nan yanki ko a jihar Bauchi, majalisin mu na nan tana iya ƙoƙari. Yanzu da yawa wanda ya san majalisin mu na nan a Afakala, ba za ka taɓa ce ma da a samu wani wanda baya tarbiyya a unguwan nan ba. Ba za ka ce da a samu ɗan iska ba, amma sakamakon mutane Allah ya su da yawa yanzu mutane 'yan wuta ne. Duk karatun da muke, duk karatukan da ake nan, sai ka samu wani ya ji amma ba zai amfani, ba zai aike shi ba. Su kansu da muka je garin su, mun je a muna tunanin da mu je mu sata mu dama matsalar tarbiyya yanzu ya game ko ina, birni da ƙauye ne. Da ko ina ina ko ina an samu matsalar tarbiyya. Muna tunanin ai na ƙauyen yafi na birnin mu ne. Da muka je yankin su sai muka samu ai jajirtattu ne, suna ƙoƙari akan karantarwa. Abun ya ba mu mamaki, ya wuce tunanin mu. Muka je muka ko ta ina karatu ake, ko je ka ga nan majalisin ana karantarwa, nan ana kaji wa'azi a sashi. Wallahi da muka sha mamaki wannan abu. Muka ce a to wannan ai ba ƙauye ba ne, birni ne kawai. Ai ma sun fi birnin ma aiki. Dama shine ɗan birni, akwai ɗan birni a ƙauye ko kuma ɗan ƙauye a birni. To ɗan ƙauye, ɗan birni a ƙauye shine mai karantarwa ko mai neman ilimi. Ɗan ƙauye a birni kuma shine jahilin da baya zuwa karatu. To Allah ya saka mana da alheri. Wannan karatu mun gode, Allah ya saka alheri. Sai maudu'i na gaba wanda Fadilatu Sheikh Yusuf Burga shi zai zo mana karatu akan falalan neman ilimi, shi ma za mu ba shi minti 30. Malam, Allah ya ƙara ikhlasi da istiqama. Allah kuma ya baka sa'a. Allah sa kuma amfana. Malam, tafadhal. Sai arammansa Sheikh Abdullahi Sabitu. Aramma ka zo ka ɗan yi mana.